شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana maniyyata, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda muke bayani a taƙaice yadda ake yin ziyarar garin Madina da kuma gurare wanda muka ce mashru'i ne kai tsaye ya zo idan mutum ya ziyarce su zai samu lada wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar a je ziyarar waɗannan gurare, kuma waɗansu guraren ma da kansa yakan je ya ziyarce su. Mun tsaya akan ziyartar makabartar Baqi'a kamar yadda muka yi bayani. Idan mutum ya zo makabartar Baqi'a, in ya samu shiga falillahi alhamd, in bai samu shiga ba zai iya tsayawa jikin katanga ya yi ziyararsa. A ce assalamu alaikum ahlad diyar minal mu'minin wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lalahiqun, kamar yadda ya gabata. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye yakan tashi da kansa ya je ya yi wa mutanen Baqi'a addu'a, kamar yadda ya zo a hadisin Nana Aisha radiyallahu anha, ta ce yakan tashi a yankin dare na ƙarshe, thuluthul lailal akhir, ya je ya tsaya ya yi wa mutanen Baqi'a addu'a. Gurin ziyara na gaba shine qubur shuhada, wato makabartar shahidai na Uhud, inda aka yi yaƙin Uhud. Duk wanda yake karanta tarihi ya san abin da ya faru a wannan guri, abu ne wanda yake marar daɗi, ba daɗin ji, amma kuma alkhairi ne. Alkhairi ne ga sahabbai, alkhairi ne ga duniyar musulunci baki ɗaya. Domin a wannan rana ta Uhudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam an kashe sahabbansa mutum 70, daga cikinsu akwai baffansa Hamza ibn Abdulmuttalib, wanda shine ake mishi laƙabi da Sayyidu Shuhada. Sa'an nan a wannan karan batta aka kashe Mus'ab ibn Umair, wanda shine ambasada na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara aikowa garin Madina. A wannan rana an kashe sahabbai da yawan gaske, wanda kuma suna kwance a wannan guri. To ana so mutum ya je ya ziyarce su. Idan ya je wannan ziyara, wannan addu'ar dai da ya karanta ta a makabartar Baqi'a, ita zai karanta a ziyarar shi ta shuhada Uhud. Zai musu sallama, assalamu alaikum ahlad diyar, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ma'abota gida, minal mu'minina wal muslimin, daga muminai da kuma musulmai, nas'alullaha lana wa lakumul afiya, muna roƙon ma kanmu da kuma ku Allah maɗaukakin sarki, muna roƙon muku lafiya. Ya ce wa inna, mu kuma insha Allahun Allah yadda la lahiquna, mu ma muna tafi. Wannan ziyarta ta kabarurrukan wayanda suke kwance a Uhud, da zarar ka yi wannan addu'a ka kammala, za ka iya musu wasu addu'o'i na alkhairi. Allah ya ƙara ɗaga darajar su, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi akan gwagwarmayar da suka yi akan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya halatta. Bayan ka kammala ziyartar makabartar wato kuburu shuhada na Uhud, ana so mutum ya tsaya, ya yi nazari, ya yi tintintini akan abubuwan da suka faru a ranar Uhud. Abubuwa ne wanda suka wajaba akan kowane musulmi mai hankali ya ɗauke su ya sanya shi cikin ayyukansa na yau da kullum. Ya dinga tuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da nassi na Alƙur'ani Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, ya yadda da su kuma su ma sun yadda da shi. Amma a wannan rana wani ibtila'i ya zo ya gifta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya su akan wani dutse wanda duk wanda ya je ziyara zai ga dutsen, ana ce ma dutsen Jabal Rumat. A nan ya ɗora su ya ce musu kada ku sauko, duk abin da zai faru kada ku sauko, ku tsaya inda kuke. So bayan yaƙi ya rincaɓe, suka ga kafirai suna ta gudu suna zubar da makamansu, sai suka yi tunanin cewa ai yaƙi ya gama ƙarewa, ashe ƙofar rago aka shirya musu.
A wannan lokaci aka je aka kewa wanda ƙa'id ɗin da yake jan wannan yaƙin a lokacin a ɓangaren mushrikai shine Khalid ibn Walid, wanda a lokacin bai musulunta ba. A wannan lokaci aka zo aka rufan masahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da aka kashe mutum 70 cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan guri. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ji masa ciwo, aka karya mishi haƙorinsa, wanda jini ya dinga zuba har cikin huffinsa. Abin da zai zama wa mutum babban izina a cikin wannan ziyara tashi ta Uhud shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce musu kar ku sauka. Ba wai sun sauka don su sa'a faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, sun ɗauka ai yaƙi ya ƙare sai suka sauko. Wannan da suka yi shi ya jawo aka faɗa cikin jarabawar da aka faɗa. ‘Yan uwana musulmi, sai mu mu zauna mu duba, mu yi tintintini, domin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hana zuwa ziyartar makabarta, daga baya ya ce yanzu ku ziyarce ta saboda ta dinga tuna muku lahira. Mutum ya tuna da cewa yau in shine a kwance a wannan gurin, yau irin saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da muke dare da rana, abubuwa da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce kar mu yi sai mun yi, ya ce mu yi, mu sakaci da shi. To ashe ko ya kamata duk wani mai hankali ya zauna ya auna waɗannan abubuwa, ya ga cewa abu ne wanda yake da mutum ya cancanta ya ɗauki izina mai girman gaske. Kuma waɗanda suke cikin makabartar nan mutane ne wanda suke da matsayi gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kusan mafiya yawancinsu sun halarci yaƙin Badar. Kuma yaƙin Badar ɗin da suka halarta yaƙi ne wanda aka ce duk wanda suka halarci Badar Allah ya yafe musu. To amma aka faɗa cikin wannan ibtila'i. To kowane musulmi ya samu ya je ziyartar wannan guri, ya tara ƙwaƙwalwarsa, ya tara tunaninsa, ya gane cewa saɓa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin umarninsa ko cikin maganarsa ko cikin haninsa ba ƙaramin abu ba ne wanda yake jefa mutum cikin tashin hankali da damuwa a rayuwarsa. Fatanmu Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaga darajar wa'annan bayi, ya sa mu zamo mun samu falala ta maƙotaka da su a gidan aljanna. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ɗaukaka darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya azurta shi da wasila da fadila. Wannan shiri namu ya zo ƙarshe, bayani akan ziyara. Abin da muka faɗa daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya tara mu cikin ladan baki ɗaya, wanda ne kuskure ko mantuwa ko tuntuɓen harshe daga gare ni ne, ƙarancin ilimi daga shaiɗan, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe min. Nake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana waɗannan ayyukan namu a mizanin hasanat ranar lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.